Ba gashi ba mun fara ganin su Sanata Barau Jibrin da su Kwankwaso an ci za su fita su nema, da su Abdulaziz Yari za su fita su nema vice president. So mu muna gaya wa jam'iyyar APC da ya adalci. Idan kuma ba ta yi adalci a tsarin nan ba, wallahi wallahi za mu fasa ta, kowa ya rasa, kowa ya rasa.
Murya ta isar da saƙo, ta isar da saƙo, murya ta isar da saƙo, saƙo.
Honorable, ga maganan Kashim Shettima dai na ci gaba da tafiya, mutane na ganin kuma goya bayan Kashim Shettima kuna fitowa kuna ta kumfan baki. Ko dai kun ga alamun wato za a tafi a barku ne ko kuma za a ƙwace abin da ke hannunku?
Ai ɗan jarida, ƙwace gori ba hannun kuturu.
Eh, ba wahala.
Akwai wahala.
To.
Ban san ko kana ma san ya hau ba.
To.
Duk abin da aka ce maka, wanda ya riƙe Allah, aiki shi baya ɓaci.
To. Haka ne.
Kuma duk wanda ya yarda da kaddara mai kyau da mara kyau, shi dama cikakken musulmi shine wanda ya yarda da kaddara mai kyau da mara kyau a lokacin da ya same shi. So ban yi tunanin hakan zai yiwu ba, kuma ban yi tunanin hakan za a kwashe lafiya ba.
Saboda me? In aka tafi aka barku, ya za ku yi?
Ai bai yiwuwa.
Ba zai yiwu ba.
Bai yiwuwa mu je yaƙi, mu ci galiman yaƙi, mu ci yaƙi, mu dawo wurin cin, bayan mun ciwo galima, sai mun dawo wurin cin galima na a ce ban da kai a ciki. Za mu ɓata, kowa ya rasa.
To, kaya na Bahaushe kenan, a ci yaƙi da kai a barka da
A barka da kuturin bawa. To za mu ɓata, kowa ya rasa, kowa ya rasa, mu lalata, kowa ya rasa. Because sabida da duk abin da za a yi a jam'iyyar APC, ko ma duk tarihin da jam'iyyar APC za ta kafa, ba za ta manta da tarihin da Kashim Shettima, irin gudunmawa da mai girma Kashim Shettima vice president ya ba jam'iyyar APC ba. Saboda na gaya maka, a cikin gwamnoni, gwamnati ɗaya daga cikin gwamnonin da su ba jam'iyyar APC gudunmawa a lokacin da jam'iyyar APC ake buƙatar ta kafu, a lokacin da jam'iyyar APC babu ita ma, ana neman jama'a ne wanda za su shigo ta a yi haɗaka a samu jam'iyyar tukun. So kafin ma a zo a tunkari jam'iyya mai mulki na wannan lokacin, jam'iyyar PDP, Kashim Shettima yana ɗaya daga cikin wannan gwamnonin. To kaga ko ba zai yiwu haka da aka dawo neman takarar Tinubu, kafin ma takarar Tinubu ya ci primaries, ai baka jin muryan kowa. Duk waɗanda suke tunanin suna tare da Tinubu a yanzu, baka jin muryan su, ba sa nan, duk ba sa yin Tinubun ma.
A ba sa yin shi a baya.
Ba sa yin shi a baya, ba sa yin shi. Kashim Shettima ne kadai, in ban manta ba, ya fito ya nuna yana tare da Tinubu a arewacin Najeriya, wanda ya fito ya nuna shi no going back Tinubu yake yi. Wanda a lokacin akwai kalaman ma dai akan su Osinbajo da sauran wasu daga ciki, wanda har wannan maganan da ya tada kura su, me zai sa yi wannan magana? Ya ce dole ya kare garin shi, dole ya kare wanda yake so, wanda yana ɗaya daga cikin wanda su tallata Tinubun nan har Tinubun nan ya ga wane ne Kashim, kuma waya Kashim din ya cancanta ya tafi da shi a matsayin mataimaki, ya ɗauko Kashim ɗin ya tafi da shi a matsayin mataimaki. To kuma ba zai yiwu sai yanzu Kashim nan ba fa daɗin gwamnatin ne yake ji ba, ba daɗin tafiyan yake ji ba. Ina ga maka ɗan jarida, wallahi tsarin bai jin daɗin abin da ya sa mu a arewan bamu da kamar shi a yanzu, wanda mu za a yi ɗaukowa, wanda mu yarda da shi, wanda za a ɗauko a bashi running mate ɗin in ba Kashim ɗin ba. Saboda mu ai Kashim ɗin mu lalaba shi muke, muna bashi haƙuri, saboda duk abin da Kashim yake so ya zama ya zama a duniya. Tarihi, barka ji Kashim, tarihi a ƙasar nan, tarihin Kashim ba zai taɓa goguwa ba har duniya ta tashi, saboda Kashim ya yi gwamna shekara 8 a Borno. Kaga ko har duniya ta tashi Borno ba za su taɓa manta da Kashim Shettima, don hoton shi na nan a gwamnan House Borno, kuma ayyukan da ya yi a Borno suna nan, ba ɓata suka yi ba. Haka kuma Kashim ya yi vice president a Najeriya, kuma yana kan vice president a Najeriya. Tarihi shi ba zai taɓa gogewa ba a matakin ƙasa da irin gudunmuwan da ya ba Najeriya, din ba a taɓa vice president irin shi ba. Ina ƙara faɗa, har yanzu babu vice president irin shi a tarihin Najeriya, babu a Afirka ma a yanzu babu wani vice president mai ilimin shi.
Capacity, capacity, ko dai kun ga wasu masu capacity ne sun fito daga yankin arewa maso yamma, kila za a yi da su ba Kashim ɗin ba.
Ai ba masu capacity, ai ba masu capacity a yankin arewa maso yamma, sai dai masu son zuciya.
Saboda me?
Yan son zuciya ne.
Ba ka yi ta kiran suna wasu ba kwanaki?
Na kira sunan Sanata Barau Jibrin. Ai an ce ai yaka baka ji ma na ji kalaman da yayi a majalisa, yake cewa shi in Tinubu ya ɗauke shi ba zai ce ba ya so ba. To Sanata Barau, baka da halacci, kuma baka san halacci ba, kuma baka san adalci ba. Kuma inda ya san halacci, inda ya san adalci, shi ba kowa bane, sanata ne kawai, sanata ne kawai yayi. Amma haka Kashim ɗin nan, inda Kashim ɗin ya bar shi, bai ɗago shi ai sa an bashi deputy senate president ɗin ba, Shi ya san ko na biyu bai zai zo a neman deputy senate president ba, saboda akwai tsofaffin gwamnoni wanda suka fi shi masu neman wannan mukamin deputy senate president. Amma dalilin Kashim ya jawo shi, ya nuna Sanata Barau Jibrin ɗin yake yi, ya ba shi lokacin shi, ya ba shi dukiyan shi da kuma irin ƙarfin da Kashim yake. Din Allah ne Sanata Barau Jibrin, Kashim ne ya yi shi a deputy senate president. Idan har ka faɗa haka, to baka da halarci ko baka san halarci ba, kuma za mu gaya maka kai ba ɗan halak ba ne.
A ƙarshe, wace sako kake da ko wani sako kake da shi ga masu neman kujerar Kashim a arewacin Najeriya?
Saƙon da nake da shi akan masu neman kujerar Kashim, su dakata Kashim mai gama shekara 8 ɗin shi da Tinubu. In har suna, ban ce kowa nema ba, ban ce ban hana kowa nema ba. Ai kamar da na ce maka, baka iya tirsasa mutum ka ce baka iya tirsasa ba, za ka iya tirsasa doki ya je rafi, amma baka iya tirsasa shi ya sha wannan ruwan rafin. Amma ni ina so ne mutanen arewa mu kasance masu adalci, especially mu 'yan North West. Ya kamata mu bar 'yan North East su gama vice president ɗinsu. Ko da ma wannan ɗan North East zai fito ya nema, ya fito ya nema, ya gani zai iya Kashim ɗin. Mu 'yan North East ya kamata mu nuna halacci, mu bar su, saboda duk shugabancin ƙasa da aka yi a nan arewa, 'yan takarar 'yan shugabannin ƙasa da muka yi a nan arewa, duk 'yan North East ne. Daga kansu Abacha, su wane ne, su Buhari, su Shagari, 'yan North West ne. Ka taɓa ganin shugaban ƙasa fito daga North East? Amma sun taɓa cewa ba sa yi, sun taɓa cewa ba sa yin mu, sun taɓa cewa ba su, saboda su sun ɗauki arewa ɗaya ne. Amma sai mu ya kamata duk abin da mu zama masu halacci. Shi fa barka kuma na son gama Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, gidan Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, shi mulki yana dawwama ne a wurin musulmi idan yana adalci. Kuma mulki ba shi mulki yana baya dawwama a wurin musulmi idan ba shi adalci. Ina ganin tana kalmar ya so ya kai zai zo mai adalci akan kowaye, ko da ba musulmi, in dai kai na adalci, ya kamata kai adalci in dai kai shugaba ne.
Kuma akan kowane ba
Na ga yana kurkuɗe mulki yau a ce Hadiza Bala Usman SSGF ne ko mai kaza wata sakataren gwamnati. Su 'yan yankin fa da aka sa ɗauke masa sakataren gwamnati. Ya kamata ya mai da mulkin, ya mai da komai ne mu za a tara mana a North, kar mu zama mu 'yan North masu son zuciya, komai cinye. Duk zargin da ake mana son zuciya da muna son zuciya da son kanmu. Gashi a fili, Speak deputy senate president yana North West, speaker yana North West, manyan muƙaman da aka ba North West, chief of defense staff yana North West, duk manyan mukamai a arewacin Najeriya yana North West. Su 'yan sauran yankin ba mutane ba ne? Kamar sannan kuma ana zargi, ana cewa za ka ɗauko sakataren gwamnati ka dawo da shi North West. Ba mu gane me kake nufi ba, me lissafin ka bai gira ba? To ba gashi ba mun fara ganin su Sanata Barau Jibrin da su Kwankwaso an ci za su fita su nema, da su Abdulaziz Yari za su fita su nema vice president. So mu muna gaya wa jam'iyyar APC da ya adalci. Idan kuma ba ta yi adalci a tsarin nan ba, wallahi wallahi za mu fasa ta, kowa ya rasa, kowa ya rasa.
Ku biyo mu a shafuka namu. Fari dai ku bi mu a Facebook, Instagram, ku bi mu a shafi. Don haka ne ku bi mu a TikTok, yan uwa ku bi mu a YouTube. Murya ta isar da sako, ta isar da sako, murya ta isar da sako. Sako, murya ta isar da sako, ta isar da sako, murya ta isar da sako. Ta isar da sako, murya ta isar da sako, ta isar da sako, murya ta isar da sako. Sako.